Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Uwar gida ran gida. Idan babu ke babu gida. A'a. Wai kwalliya ake ta caɓa mun haka kuma a cikin gida?
Ayyoyin da yake weekend ɗin nan kana gida sai ka ga yadda zan yi da kai.
Haka ne, amma ai kin ce za mu fita ko?
Zan shiga da ɗauko gyale sai mu fita.
To shikenan. Amma kafin wannan ina son za mu yi wata magana da ke mai muhimmancin gaske. Kafin wannan lokacin akwai magana da nake son yi da ke mai muhimmancin gaske. Maryam, kamar yadda na gaya miki maganar da za mu yi da ke tana da muhimmanci. To ina nufin tana da muhimmanci. Ina son ki buɗe kunnuwanki ki saurare ni, kuma ina son ki fahimce ni daga ƙarshe akan wannan magana da nake son yi miki. Kin san lamarin rayuwa ba yadda abubuwa ba sa kasancewa. So kuma kin san ina son ki. Kuma zaman ki a cikin gidan nan ke kaɗai haka nake jin cewar kamar bai miki adalci ba. Ina son in sama miki abokiyar zama wacce za ta dinga taya ki hira idan ba na nan da sauran abubuwan da suka ɗan kamata a cikin gida. Shi na ce ya kamata mu yi wannan maganar da ke.
Ai dama tun da na ga kana ta kama kama ka shiga ta nan ka fita ta nan. To na san irin wannan mummunar magana ce zaka gaya min. To na rantse da girman Allah idan dai har baka janye wannan kudirin naka ba zan iya kona gidan nan wuta duk mu ƙone wallahi.
Eh?
Eh.
Maryam, wace magana kike irin wannan?
Magana nake faɗa maka ta gaskiya kuma wallahi tallahi zan shiga ciki awa 2 na baka ka janye wannan kudirin naka, idan baka janye ba za ka ga tashin hankali da baka taɓa tunani a rayuwarka ba.
Maryam. To ina jin ka. To haka za a ci gaba da yin sabga iri ɗaya kullum da kai? Ana yi kana ƙara. Ka san me yasa ka ga na fito daga cikin gida na zo nan gefe ina ma wannan magana? Saboda ka ga duk awarka aka ce irin wannan kasuwancin ne yana da buƙatar sirri ko ba gaskiya ba. Kai ma ina son ka zama mai riƙe sirri. Eh, daga ni sai kai sai mahaliccin mu suka san da wannan magana. Yawwa, komai kaga ciki ba don girki aka yi shi ba kawai ko? Wanda ajiye sirri. Bai Allah. Assalamu alaikum. Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida. Bari zan kira ka da Allah. Sorry, ya sunan malama?
Malam, lafiya kake so ka san sunana? Allah sa dai ba laifi na maka ba.
Ki mun laifi ba. Ai ke ba ki ma kalan laifi ba. Balantana ki mun laifi. Kawai dai ina son in san sunanki kuma ki kwatanta min ma unguwar kuma idan zai yiwu, ko kuma in nan layin in nan unguwar ki in san gidanku saboda in kawo miki ziyara. Inda bai kamata mu ci gaba da yin magana akan titi ba ko?
To ni dai sunana Khadija. A ka.
Kaga hakan ya kamata. Bai kamata ta ji a gari ba. Reply ɗinta ne abun ne yake ɗaga ma hankali.
Ce lalle idan dai har na dage zan yi auren nan, to za ta cilla wa gidan wuta da ni da ita mu ƙone.
Haka ta faɗa maka?
Layi.
To yanzu me mafita?
Zuwa ne wurinka domin mu samu mafita, ka bani shawara kamar yadda ka saba bani a baya.
Ai ka san su mata an suka furta wannan kalmar sai a hankali. A banza za su je su ja zamani ba ka tunani. Ai kawai.
Ina jinjina kalmar ne gaskiya. Amma fa zan ce in fasa auren nan fa, ina son yarinyar nan gaskiya.
To yanzu ka san me za a yi ne?
A'a, sai ka faɗa.
Kawai kai auren nan.
Allah.
Allah wallahi.
Yadda ta banjama banjan kawai.
Eh mana, ai manzanmu ya ba mu dama. Mata huɗu ne fa. In ka biya nasu wallahi ba za ka ƙara ba. Sai dai ka ta zama da guda ɗayan nan kuma ƴan wahala ce, wahala za ta baka kawai. Wallahi ka ƙara kawai.
Abin da za a yi kenan.
A ai in ka tsaya jira yanzu za ka ga jira ai. Amma ka san me?
A'a.
Ka san tana ganin girma na. Kar ka kuskura ka gaya mata cewa ni na baka wannan shawarar, a banza sai ka ja za mu.
Wato in zan mutu ni in mutu kenan. Ba wanda zai taya ni faɗa.
A'a to ai ina ɗan zuwa gidanka ina ɗan karyawa da safen nan na rasa wannan kuma ai kaga ka jaza mu. Da Allah kar dai ka gaya mata ni na baka wannan shawara.
Ba matsala.
Yawwa.
Baji to sai mun yi magana insha Allah.
Ba damuwa. Yawwa.
Sorry sai ina zuwa minti 2 zan kira ka.
Malam, ina zaka?
Zan shiga ɗaki ne ko kuma in dakata?
To ka janye wannan ƙudurin naka? Kar ka manta awa 2 na baka.
To shikenan, zan janye mama. Ko? Maryam, ki san me yasa kika ga ina dan lallaba ki ina ɗaga miki kafa? Bai miki rashin mutunci yadda raina yake so ba? Saboda ke matata ce kuma ina ganin girman iyayenki, amma ba dan haka ba. Wallahi da idan na zana miki ke baki saki tsallake ba. Kin san? Wallahi zan ɗauki tsanyin hukunci a cikin gidan nan. Kuma zan je in sanar da mahaifinki abubuwan da kike a cikin gidan nan. Ki gani in zaki ji da daɗi.
Dan Allah da Annabi Musa ka taimaka ka zauna da ni kaɗai. Dan Allah dan Annabi.
Ba a yi ni dan ke kaɗai ba, saboda haka ba zan kasance da ke kaɗai ba. Ki sani lokaci ya riga ya ƙure. Jibi za a je a kai laifi. Idan za ki haƙura ki rungumi wannan ƙaddara, idan ta zama ƙaddara a gare ki, ki runguma. Idan ko ba za ki haƙura ba, to kina da zaɓi. Kina da yadda kika ga dama. Akwai hanyoyi da yawa a gidan nan. Har da na bayan gida ma.
Me na maka? Kai, wallahi baka isa ba.
Malam, lafiya na ga ka aika a kira ni?
Kamata ya ce kin fara sanin haka. Da ita ce ɗabi'a musulmi ta.
To ai gani dai ni kamar kawai baka sani ba ka aika a kira ni.
Ni zan ce miki haƙuri zan baki. To gaskiya ba zan ɓoye miki komai ba. Ɗazu na ga wucewarki sai nake tambaya abokina, shi ne ke ba yake gaya min sunanki da kuma ke yawan gida ce, shi ne gani ma na zo da kaina domin gabatar da kaina da manufofin da suka sama na zo gunki. Amma sai dai ban sani ba daga gunki.
Gaskiya ka yi haƙuri, ba zan ce maka za ka samu shiga gurbin cikin zuciyata ba yanzu. Ina so ka ɗan bani kwana 2 na yi tunani a kai.
To shikenan, ba zan ce ba hakan ba. To amma zan iya samun wata alfarma guda ɗaya?
Wani irin alfarma?
Ko lambar wayarki ki sakawa?
Ba ni da waya.
Kaman ki? Da kyawun mace a ce ba ta riƙe waya? Kai, it's very shame gaskiya.
A gidanmu ba a bari na na riƙe waya.
To tsarin naku na yau. To shikenan. Na ji na amince bayan kwana 3 zan dawo.
Kai, haka abokina ya kira ni. Ko ina shi? Ran ɗaga waya.
Salam. In ji ɗan chatting ko?
Hawa abokina, har da wani kashe waya ka hango ni ba zan ci kati ba.
Kai, ana maka wata magana ta faru. Ni ba ma na son wata dogon.
Me ke Abokina, ai na san baka gaya min magana ba.
Ka san me yake faruwa?
Ya aka yi ne?
Na je gun mutum ne.
Wace?
Wanda dai kake ta faman ɗan tsalle-tsallen ka.
A to matso kusa da ni sosai kai magana.
Ai a hakan ma zai tafi.
To, ina jin ka.
To in dai yanda mutane, in dai za a dakata mutane ba a taɓa zama lafiya ba. Ɗazu maganar da kake gaya mini sai ta min bambanci da abin da na ji.
Ɗazun nan?
Kai abin da ka gaya min daban, ita kuma abin da na ji na same ta.
To, dan Allah.
Kai bar ma in taƙaice maka ba sai mun yi dogon zance ba.
Eh.
Yarinyar da ashe ƙarshe ma a gidansu ba a barin ta tafi.
Waya ba ma ta riƙewa?
Waya a gidansu ba a barin ta tafi.
To kai mai kullum kana online, to ya za ku yi kenan?
Ina gaya maka ma kai ka ji. Ai tarbiyyar gidansu ce ma ta yi da ɗabi'ar gidansu.
Ok, ita da yayarta tarbiyyar bata zo ɗaya ba. Dama Allah yakan yi mutane amma wannan halinsa daban, wannan halinsa daban.
Yawwa. Abin da nake ta so tun ɗazu ka fahimta kenan.
To ai ilimi kogi ne.
To wannan mata ita ce mata aure.
Allah abokina.
Amma an ja mawa yarinya waya, baka san da irin mutumin da za ta yi waya ba. Kowa ta samu, kowane jaki da doki kawai waya.
Eh, ta ma'anjeri wa.
Kai malam ne ba za a yi wani dogon lokaci ba ma mu Ba.
Kai abokina, Allah ya sa in samu irinta. Dan Allah da gaske ko da wasa?
Ai kai ɗin ne to dan maka ƙarya ne?
Wai dakata. Ka zo kana ta zama. Ka same ta ne ka yi confirming?
Haba malam. Zan gaya maka ƙarya ne?
Wai mai kyan nan kana nufin ta faɗa da kai kai ma?
Ba zancen kake so. Kai ni fa baran baka gida zan shiga.
Ah wallahi baka gama ba ni labarin ya ce kai ba, ba ni labarin me ya faru.
Tun ɗazu ban wanka ba da kaya ɗaya nake ta yawo.
Eh, za ka yi wankan.
Kai bari an jima ma yi magana.
To ni da A'a, zo ka ji abokina.
Kai da Allah yi shi.
To zan maka waya tunda abin ya zama haka. Kai, amma abokina ya bura uba. Yarinya irin wannan duk layin nan ba kamata ya amma ni na samu wannan.
Allah ka yi haƙuri, wallahi yanzu nan na bar wajen aikin, matata ce bata ji daɗi ba, shine na zo na kawo mata magani. Kai haƙuri da Allah.
Subhanallah, to ya jikin nata? A ba komai ba komai.
Eh, alhamdulillah da sauƙi.
Ina ne gidan naka ko wancan ne wanda ake gina sabo?
A'a, wannan dai ni na ɗauka kai kake gina wancan gidan ma.
A'a, ba ni nake ginawa ba.
Eh, to sannu.
Wato na zo gurin wata yarinya ne wallahi.
Na'am.
Su kuma ta kwatanta min gidansu a nan haka yake.
Eh,
Shi ne ɗan tsaya in gani ko da zan ga shigewarta sai in mata magana saboda ban san daidai gidan ba.
eh. Wace ce kuwa?
Wallahi sunanta Khadija.
Khadija kuma? Khadija ai yar gidana ce.
Aha.
Wallahi yar gidana ce.
Yar gidanka ce?
Ƙwarai da gaske.
To, to. To magana ta gaskiya ina son Khadija da aure ne.
Yar gidana ce. To,
Wannan shine dalilin da yasa na zo wurinta. To tunda kuma Allah ya sa ‘yarka ce kuma na san bakin gwargwado irin zaman da muka yi da kai ka fahimce ni. To in aka bani dama zan fara neman ta tunda haka musulunci ya tanada.
gaskiya ne. Gaskiya ne, ni na san ka kuma na san wane ne kai.
Gaskiya.
Na yi maka alkawari. Na baka Khadija. Ko yaushe kake so a ɗaura aurenku da Khadija, ni a shirye nake.
Ba matsala.
Saboda sanin hali.
Ba matsala baba, insha Allah na gode ƙwarai da gaske.
Eh, madalla. Bari in je in fito da ita ma yanzu.
Ah to ƙwarai kuwa na gode sosai.
Ina zuwa. Yawa.
Na gode.
Yawa.
Ranka ya daɗe. To ga Khadija. Ka ganta ya ta ce. Khadija, wannan ina so ki riƙe shi hannu bibbiyu a matsayin wanda zai aure ki.
Na'am baba.
Domin shi ne ya taimaka min lokacin da nake neman taimako. Kin ji ni?
Babu komai baba, insha Allahu zan yi.
To Allah ya miki albarka. Ranka daɗe.
Na gode, na gode sosai.
To bari in koma wajen aikin in bar ku ko? Eh, bari in je, bari in koma. Na gode.
Na gaji da gida.
Lafiya.
Ya gidan?
Lafiya lau.
Gaskiya kafin a samu uba irin ubanki ba ƙaramin nema za a yi ba. Allah. Gaskiya ya cika mahaifi sosai. Kin dai san haɗuwarmu da farko ka abin da na gaya miki. Kuma ƙaunar ki da nake yi ita ce ta kawo ni gidanku. Kuma son ki nake da aure ba wai da wasa ba. Ina fatan za ki bani dama domin cimma wannan burin nawa.
Hello? Hello? Eh, ina ji. Inda ake fakin da mota ƙofar gidanmu. Bari zan kira ka, ina zuwa, ina zuwa. Kai ma ka fiye gaggawa, ka bari in fito mana. Kana ina kai yanzu? Zo inda ake fakin mota ƙofar gidanmu. Kai, ana zo nan. Ina wai kana ji ina wallahi zan sallame ka a satin nan. Me haka? Haka aka ce ku yi aikin? Jibi tayoyin motocin nan ka ce ka wanke taya baka wanke mutane ba ka ce wai ka wanke.
Wallahi tun ɗazu na wanke.
Ku mutane har abada ana neman muku abin da za ku ci abinci ba ku sani ba. Je ka dan Allah. Zo ka ja mana gate ɗin can, kar ka bar shi a rufe. Ka rufe min shi, kar ka bar shi a buɗe. Mutane kawai ko ana taimaka muku a baku na abinci kun zo kuna gaya mutane magana.
Babban mutum.
Ya.
Na ganka sai spark kake kai kadai.
Yes. Kamar ban gane ba.
Na ga sai hawa kake kana so.
To faɗi me yake bakinka, na ga da magana ka zo.
Gani na yau kayi kyau wallahi.
Baya halitta ce haka.
Na sani.
Me yake faruwa?
Amma kuma ai ka san wani abu? Ni ban saba ganin ka da manyan
Hanya ba bakin ciki ka fara yi min bakwa.
ba wani bakin ciki.
To haka ne mana.
To ni abun ne ya bani mamaki gaba ɗaya baka yi deserve da su ba.
Wallahi bakin ciki kake.
Ka ba ma sai na yi dogon zan.
Dan da karan dan Allah yanzu aka wanke ta daren sai mu yi hirar da za mu.
Kamar ya. To jaka dai na jika.
Ba ka san riga ta fita ka tsada.
Bakon mota.
Eh, na yadda bakon mota kai da kake da jirgi?
Ka san me ya kawo ni? To kuma ka san da haka ka gani ba ma wannan surutun nake so.
Eh.
Ka san me yake faruwa yau?
Faɗi menene?
Na ga ka shiga arziki.
A da shiga tsiya nake?
Ita kake mana amma dai
To ai da ma ni da ka gani ɗawisu ne. Kullum a wanka nake wallahi. Awa da Allah.
ka tashi a aiki mutum da yanzu ne ka gane?
Me ka dan Allah ka gaya mun kawai in san me zan maka.
Magana mutuniyar ta zaka raka gurin.
Wa sai da ka gani da tiyamu zaka ce mu je ka ɗauko taka mu je a ciki mana.
Mutuniyar mai. To ai ni da ita ne, da ita ka san da ai.
Kai lalazi ban ɗauke ka a wannan motar ba.
Wai kai me kashe ne
Ba kawai zama da 'yan shaye-shaye ne ya sa na bu. Ƙarewa kenan.
Za ka zo mu je koyaya.
Ba zan je ba.
To shi kenan kada ka je, ni zan je.
Zo dai zo in taimaka maka.
Kamar ya ka taimaka ni ko ba zan je da kai ba.
Billahi a'a kasa ka zan yi ai shi yasa in ba sai na kasa ka ba Allah ya tsirin ka.
A ba zai yi ba. Can a sigari. A haka?
Eh to mu je.
Zo mu tafi. Zo mu tafi. Kai ka san me nake so da kai?
A to ni ba gashi na rako ka ba.
Saurara. Ba na son harkar buguwa.
Wannan DP din.
Yau kuwa. In ta zo kamar ka kwantar da hankalinka in mun ji wannan za mu yi magana. Ka gane?
A'a kamun ta zo ka gane wani gurbi ne toshe shi zan yi suna damuna da maganganu wallahi.
Za ka iya gogewa.
Ok ba matsala.
Ne ba na son da Allah ka To ba ka.
Ka mata waya da
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Amma ta ganta.
Sannu.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya kuma da kasuwa.
Lafiya ƙalau.
Ai na da ta ma baki a cikin gidan da na kira ki na ji baki ɗan.
Ai ka san ba na fita, ina gida kawai na shiga ɗakin umma na ne ta ɗan sa ni wasu ayyuka.
Wannan na san baki san shi ba ko?
Ban san shi ba.
Abokina ne kuma amini. Abokin faɗa na abokin shiri ne. Ke na ce bari in kawo miki shi ku gaisa.
Ayya to ina wuni?
Allah ya yi halitta bayar Allah ya gida.
Lafiya ƙalau.
Kin kamar da ni wallahi gaba ɗaya abokina. Abokina.
Tambaya ina jin ka.
Wai gaske ne ko kuwa mafarki nake ne?
To kowane ka canka, amma dai ni dai na san a zahiri kake magana.
Kin ki riƙe a gida?
Lafiya ƙalau.
Amma ya kamata ki ringa wa Allah godiya kuma ki ringa yawan lafulfulu saboda surar da Allah ya baki da kyan da kike da shi.
Kai kuma haka abokinka yake da zolaya haka?
To gashi. Sai fa kin yi musu.
Ai idan na ce kina da kyau na kushe ki. Ga ki da fara'a.
Har ka bani dariya.
Abokina.
To kai ni yanzu ba wannan ba kawai fa ni na kawo ku ne ku gaisa ba wai ku ta dogon zance.
A'a, to kuma da ka lallaɓa ni na baro can shine dan na zo wajen ta za mu ɗan hira.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ni fa wakilin ka ne. Banda aminantaka ya sa ka kani wajen wannan. Falli. Bar Allah kin yi kyau wallahi.
Abokinka akwai shi da
A to ai gaskiya na faɗa.
To aka gaya haka yake.
An baki da kyau ba zan ɓoye ba.
Kaɗan ma fa kika.
Ai in Allah ya nuna ma kawai ka nuna naka.
Wannan lamarin sa azumi sai kin mai afuwa.
Okay.
A'a, wata magana ce wannan ke faɗa ba faɗa ke.
Okay, haka kace? Haka kace? To mu zuba ni da kai.
Ni ba wani abu na ce ba.
To me kace?
Na kawo ka ne idan ka ga matar da zan aura ka ganta kawai ku gaisa.
Mm.
Na kawo ka wannan magana.
Yi mana.
Ba na kawo ka sai zuba kake kamar ruwan sama.
Wallahi wannan kalar baƙaƙe ce kai fari. Ya kamata to dai kar dai in cika ki da surutu ba Allah.
Kuma so yake ya ƙwace maka ni.
Na kai na ba wasa yake shi ya isa.
A ai ba ai haka ne. Ai amana ɗaya ce.
Ni ma ai ni ma ai zolayar shi nake yi kamar yadda ya zolaye ni.
Abokina a jin ka dan ba ni waje za mu yi magana.
Ko baka bari ta ga sunanta ba kawai sai ka sallame ni ka lallaɓa ni in baro ina bala'i ka same ni a gida ka ce rago kuma ka ce wani wayar Allah.
To ai zan
Zan ki dai don Allah ki gaya min sunanki in ba za ki damu ba.
Sunana Aisha.
Kai babban suna ne.
Ka ji sunan yanzu?
Na ji.
Za ka iya tafiya.
Haka ka ce? Ni kake waƙa?
Kowa yake yi?
Ni ɗin?
Iska ne a gari dan Allah.
Ni ɗin? Ni kake kora kenan?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Na sani ba rako ka ba.
Allah ya baka haƙuri, za ka iya tafiya.
Rayuwa ce.
Hello ƙawata. Ya kike? Wallahi kuwa. Ke dai ƙawata bari kawai. Abin na damuna wallahi. Maganar aurensa ne. Kin san abin da ya fi damuna ma ne? Har yanzu na kasa gane wace ce zai aura. Anya ku babu lauje cikin naɗi a cikin wannan al'amari. To shikenan ba matsala, sai kin zo ina jiran ki. Insha Allah za a miki gaida su. Sai an jima. Wallahi ƙawata, ni abin na damuna na kasa gane gaskiyar lamarin.
Ki haƙuri kar ki damu, zan binciko miki ita ko ita gidan waye ne. Kin ga zan tafi, zan binciko miki ita.
Ba matsala, na gode sosai ƙawata.
Kar ki damu.
Saurin me kike ta yi ne? Na ga kina so ki tafi, ke fa kika ce in dafa miki makaroni kuma na ajiye miki.
Wallahi Umma ne ta aike ni kar ta ga na daɗe.
To ba matsala, amma ai da kin tsaya kin ci.
Wallahi kar ta ga na daɗe.
To ba matsala, ki gaida gida. To ba matsala, ki gaida su Umma.
Za su.
Kin nuna wa duniya irin zaman da kike da mijinki ko? Sannan kuma kin nuna kowane mahaluki irin yadda kika ɗauke ni a zuciyarki. Wannan ba rayuwa ba ce.
Me za ka gaya mun? Me za ka gaya mun? Babu abin da za ka iya gaya mun. Dama shi yasa ka aiki direba don ka ɗauke ni ka kai ni ka wulaƙanta ni. To wallahi ka sani Ungulu za ta koma gidanta na Samiya. Kuma Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa. Allah ya isa.
Saudi Arabia, aikin hajji. Aikin hajji nake buƙata. Allah ka kira mu.
Kaga, ruwa nake so ka je ka nemo yanzu ka min wanki kuma su fita tas tas.
To ai uwar gida ba wanki ya ɗauke ni, ina ganin kamar kula da gate ɗin nan dai.
A'a, sai mai wanki ya zo zan sa a min wanki, to kai nai niyan ka min, kai za ka min.
To ba matsala.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Me yake faruwa haka ne?
Wanki na sashi mun gogar gama shi.
Wanki ya zo ya mana a cikin gidan nan? Na ce wanki ya zo ya mana a cikin gidan nan? Idan babanki ne zaki bashi wanki? Mara mutunci mara kunya?
Saboda wannan kamar ni.
A'a, mai gida?
Barka da.
Kai ne a gida na?
Eh wallahi.
Sannu, sannu zuwa lafiya lau.
Ya gajiya. Ya mutan gidan?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Lafiya dai ko?
A lafiya lau, dama na zo ne akan abin da ya faru.
To,
Na zo ne da Allah in baka haƙuri, ka yi haƙuri da Allah.
eh,
Ban ji daɗi ba ƙwarai da gaske, raina ya ɓaci akan abubuwan da suka faru.
haka ne.
Da Allah ai haƙuri da Allah.
A babu komai wallahi.
Sannan kuma abu na gaba, da Allah ina son da zai kar ka sake fitowa aiki. Abin da na saba baka kuma zan ci gaba da baka insha Allah.
Haka ai.
Eh, insha Allah.
To ba matsala.
Eh.
Ka san mata ai. Na gode ƙwarai. Na gode, babu damuwa.
Madalla.
Na gode. Allah ƙara arziki.
Tashi lafiya.
Na gode.
Amin.
Na gode.
Nan kuma kika da ake zauna? Na fito ina jin yunwa kuma na ji ba abinci.
Yunwa. To ban girka ba, kuma ba zan girka ba. Kai da dama ka riga ka saba raba almajirai sadaka, an sai ka je kai ma ka ci na sadaka, ka ga lada ga la'ada. Ka zo ka ga min shirme.
Anya ko kina so ki samu dacewa mijinki da ni ba.
Sai ka gaya wanda bai sani ba, kuka sa lasifika kai ta magana kana faɗa.